Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Na Fi Ƙarfin Talaka, kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Karima ce ta fito ita da gwaggwanta a lokacin Umar yana kan Nur yana jijjiga ta tare da kiran sunanta. Da sauri gwaggon Karima ta karasu tana faɗi, "Subhanallahi, Karima, kawo ruwa da sauri." Karima na kawo ruwa, gwaggo ta ansa ta shiga yayyafa Nur. Ajiyar zuciya ta yi tare da buɗe idanuwanta, ganin ta a jikin gwaggon ya sa ta yi saurin miƙewa ta zauna. Banda jera mata sannu babu abin da gwaggo da Karima suke. Umar kuwa tunda gwaggo ta fito ya ja jikinsa da kusa da Nur. Nur idanuwanta akan Umar tana kallon sa kafin ta fashe da kuka. Gwaggo da Karima da yake ba su san da wan garin ba sai suka shiga tausayawa Nur. Duk a tunaninsu ko gajiya ta yi take jin yunwa yasa take kukan nan. Umar kuwa da yake ya san abin da take wa kukan take ta kuma tamke fuska. Nan gwaggo ta dube ta tare da cewa, "Kai haƙuri ka rarrashe ta, sai ku shiga ku ci abinci." Umar ya amsa da to, don yunwa yake ji sosai. Bayan shigar gwaggo cikin gida, Umar ya kalli Nur ya ce, "Ina so ki sani ni ne Umar. Wancan kuma da kike gani shine Haidar, kuma ni ne dai wanda kike kira da banzan talaka." Yana cewa haka ya shige cikin gidan su Karima, bakinsa ɗauke da sallama. Nur da ta yi zaman yan bori a ƙasa take kuka take kuka. Kukan nata ne ya sake yawa jin abin da Umar ya ce. Tana nan zaune ta ga raƙumi sun taho, ai da gudu ta tashi ta miƙe ta shige cikin gidan ita ma. A can ɓangaren Husna kuwa abubuwa tuni sun haɗar mata da yawa, ga rashin mominta da na ƴar uwarta, ga kuma ciwon daɗin su ya kwanta wanda jininsa ne ya hau saboda rashin Nur. Sannan uwa uba ta daina samun wayar Umar wanda sansa a kullum yake ƙara girma a zuciyarta. Shiryawa ta yau tsaf don zuwa gidan su Umar ta gani ko lafiya. Tana zuwa Haidar shi ma yana zuwa, tamkar a tare suke. Inna ke cike da kulawa ta amsa Husna, ko kaɗan abin da mahaifinta ya bai shafe ta ba a gun Inna. Haidar kuwa kallon da ya yi wa Husna ya kau da kansa, ganin ta rame sosai, daga gani ka san lallai tana cikin damuwa. Bayan Husna ta gaisa da Inna ta shiga tambayar Amira, Inna ta shaida mata tana makaranta. Haidar fita ya sa yara suka shigo da kayan abinci da ya kawo musu Inna. Bayan an gama shigowa da shi ya koma cikin gidan ya samu waje ya zauna. Husna ganin har lokaci bai ce mata komai ba yasa cikin sanyin murya ta ce, "Ya Umar, barka da wannan lokaci. Ko na yi laifi ne aka yi min banza?" Sai a lokacin Haidar ya ji kunyar abin da ya yi mata, take ya shiga murmushi yana cewa, "Ayya, baki yi laifin komai ba Husna, kawai na gaji da yawa ne." Inna ta miƙe tana cewa, "Ai ko ka gaji gaisuwa ba za ta zama laifi ba." Ta fice daga ɗakin. Husna na ganin ficewar Inna ta shiga magana, "Dan Allah ya Umar, ka yi haƙuri da abin da daɗi ya yi maka. Na san saboda hakan ka daina kira na, a ƙarshe ma ka yi blocking ɗina. Na san kowa ya dole zai ji babu daɗi, amma kar ka hukunta ni da laifin da ba ni ce na aikata ba." Duban sa Haidar yayi, hawaye tuni suka shiga sauka akan kuncinta. Nan take tausayin ta ya kama shi, nan ya shiga lallashin ta tare da ce mata wayarsa ce ta faɗi, amma yanzu zai bata lambar da za su dinga waya. Take Husna ta ji a cikin kaso 10 na damuwarta take ciki shi da sun tafi. Nan ya bata lambar ta ta kira sa, a take kowa ya saving ɗin namba. Inna ta shiga nan hannunta ɗauke da kwanuka ta ajiye a gaban Husna, ɗaya kuma a gaban Umar. Husna ta furta, "Sannu Inna da aiki." Inna ta ce, "Amira dai tun safe ta yi girki kafin ta fita, wai ina in yayanta ya zo in bashi ya ci." Dariya suka saka dukkan su, Haidar yana mai jin ƙaunar Inna da kuma tausayinta. Sannan ya shiga addu'ar Allah ya bayyana ɗan uwansa ya kuma tsare sa daga sharrin dukkan mai sharri. Nan suka buɗe kwanukan kusan a tare, alalace ta gwangwani. Ai kuwa duk sun ji daɗin ganin ta tunda kowanne yana kewar irin abincin da suka gani. A can ɓangaren Hajiya Rahina kuwa tana dawowa gida ta sa cajin wayar Umar wacce suka gani. Wanka ta yi ta shirya don tana saurin fita su haɗu da Umar da kuma Dr. Sadiya. Kwata-kwata ta manta da wayar Umar har ta fice daga cikin gidan. Umar tamkar wanda suka san juna da gwaggon Karima, tuni ta kawo masa fura da nono da a dame. Ai kuwa ya shiga sha ba ƙaƙƙautawa. Nur ta samu nesa da shi ta zauna ta zuba masa idanuwa tana kallo. Sai dai kallon da take masa ba za ka tantance wanne daga ciki ba ne na soyayya ne ko kuma ƙiyayya. Shi kuwa ko a jikinsa, don hira ma suke da gwaggo yana ba ta labarin su. Sosai gwaggo ta tausaya musu tare da yi musu addu'a Allah ya kuma tsare su. Karima ce ta fito hannunta ɗauke da wani kwano ƙoƙo da alamar wata furar ce a ciki. Aka koma aka damo wa Nur. Ai kuwa kai mata tayi tana ajiye mata kusa da ita. Nur kuwa tamkar bata ganta ba haka tayi, don ko kallon wajen da furar take bata yi ba. Gwaggo ta yi mata magana da cewa, "Ƴata, ki ɗauki ki sha ke ma kin ji." Nur kuwa ko kallon gwaggo bata yi ba, tamkar ma bata ji abin da gwaggon ta ce ba haka tayi. Umar ganin hakan ba ƙaramin ɓaci ransa yayi ba, nan ya kalli gwaggo ya ce, "Baba, baba, ai bata da hankali, tana da matsala a ƙwaƙwalwarta." Ko da Nur ko da gwaggo da Karima suka ji, nan take fuskokinsu ya canza zuwa kalar tausayinta. Ai kuwa Nur saboda takaicin jin abin da Umar ya ce yasa ta fashe da kuka. Wato ita zai kalla ya ce mata tana da matsalar ƙwaƙwalwa. Tabbas komai zai yi mata ya iya yi nan ne matuƙar suna zai iya yi matuƙar suna raye ta koma gida, to kuwa sai ya ga yadda za ta sa a yi da shi. Umar ko a jikinsa sai ma wani murmushi yake tare da bawa gwaggo labari. Haidar da Husna tare suka taho daga gidan Inna. Husna a hanya ta shiga bashi labarin halin da daɗin su yake ciki sannan da tafiyar momin nasu.
Sai Haidar ya tausaya mata tare da yin addu'ar Allah ya kawo musu mafita. Ko da ya ajiye ta sai da suka yi hira kaɗan sannan Haidar ya wuce wajen kiran da Hajiya Rahina ta yi masa. Ko da ya je samun siya inda suka saba haɗuwa, zama yana duban su kafin su fara magana. Umar, yanzu a cikin kwana 2 nan nake son a aikin nan ya kammala, na sai da kamfanonin Alhaji. Ka san tun da yanzu Haidar ya gudu, a koda yaushe zaka iya ganin sa a cikin gidan nan. Duk da ko da yanzu ya zo lokaci ya ƙure masa, kuma zan sa a yi maganin sa. Amma ina son kafin ya iso a ce mun bar ƙasar nan, don bana son ya same mu ni da Alhaji. Haidar ya yi murmushi sannan ya ce, ai ka kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki, ai ko gobe kike so komai ya kammala to zai kammala insha Allah. Wani murmushi ita ma ta sanin ta ce, yauwa gwani na, haka nake so. Tabbas zan yi maka sallama mai tsoka wacce za ka riƙe innarka da kanwarka, tunda na ga baka da buri da yawa. Murmushi Haidar kawai ba tare da ya ce komai ba, sai dai duk wani zancen da Hajiya Rahina take tun sanda ya fito ta yake recording a wata karamar wayar sa ba tare da ta sani ba. Yanzu ma haka ce take faru, don tuni ya danna tana naɗe masa duk abin da take cewa. Nan ta shaida masa ai har waya aka tsinto a ɗakin da Haidar ɗin yake ciki. Yanzu haka ta sa a caji a gida, tana komawa za ta buɗe ta shiga ta ga ko ya sanar da wasu. Haidar na jin haka jikinsa ya shiga rawa, amma gudun kar Hajiya ta gane ya sa shi yin saurin saita kansa. Cikin zuciyarsa ya shiga magana, tabbas dole na riga ki isa gida don in ɗauke wayar, in ba haka ba komai zai iya rushe min. A fili kuwa ya ce, gaskiya bana tunanin ya shaida wurin tunda yanzu asiri ya tonu. Da tuni yanzu asiri ya tonu. Daga Sadiya ta ce, ni ma abin da nake gaya masa kenan. Haidar nan ya miƙe tare da cewa ni zan zo na koma don akwai wasu baƙi da zan tare su. Nan suka yi sallama ya wuce abinsa. Kai tsaye gida ya nufa don aiwatar da ƙudurinsa. Umar kuwa shi da Karima tamkar sun shekarar sanin juna. Ini suka yi suna hira har ɗiban ruwa ya taya ta. Sai da suka cika wa Gwaggo komai da ruwa duk abin da suke. Nuna na zaune tana kallon su tamkar ta ce wayyo Allah. Ga wata harara da take ta wurgawa Karima tamkar ta shaƙo ta. A haka magariba sai Umar ya yi wanka tare da cire kayan jikinsa ya wanke. Daga shi sai singlet da gajeren wando, don haka ya zauna can bayan gidan yana jiran kayan su bushe. Nur kuwa tuni cikinta ya fara murɗa mata saboda yunwa da take ta kwanta ta fara fitar da numfashin wahala. A lokacin Gwaggo ta gama tuwon dawon da kuma ta zubo mata, aikuwa aka kawo mata, amma ko kallonsa bata yi ba. Ganin yunwa na shirin kashe ta yasa ta yi saurin miƙewa ta buɗe tuwon dawar ta fara loma hannu baka hannu ƙwarya. Umar da a lokacin kayansa sun bushe ya shigo cikin gidan, farin wata ya haske. Nur sai loma take tamkar za ta haɗa kwanuka take. Take ya tsaya yana kallon ta tare da tuntsirewa da dariya. A hankali Nur ta ɗago tana duban inda Umar yake a tsaye. Wata iriyar kunya ta ji ta rufe ta. Ɗago kai ma ta kasa saboda tsabar kunya. Umar ya ƙaraso wajen kanta yana murmushi, sannan cikin muryar tsokana ya ce, Hajiya Nur, kin fi ƙarfin talaka, sannu da lauma, ashe haka kika iya cin tuwo? Ai da kin faɗa da wuri da na shaida wa Gwaggo Karima su ƙara sanwa. Nur tsabar takaici kasa magana ta har Umar ya gama maganarsa mai cike da tsokana da tura haushi ya bar wajen. Haidar na ƙarasowa gida ya nufi ɓangaren Hajiya Rahina ba tare da ya bari kowa ya gansa ba. Yana zuwa ya murɗe ƙofar ta, ai kuwa yayi sa'a ba a rufe take ba. Shigewa yayi a hankali yana dudduba ko ina na cikin falon. Can ya hango wayar Umar ɗin a cikin caji, da sauri ya ciro ta tare da fitowa daga ɗaki. Yana fitowa daga ɓangaren nata suka yi karo da Hajiya Bilki. Kallonsa ta yi da mamakin abin da ya kai sa ɓangaren Hajiya Rahina. Ganin yanayin kallon da take masa yasa ya saurin cewa, Momi, kar ki zargin komai, akwai binciken da nake yi. In komai ya kammala zan sanar da ki. Hajiya Bilki ta yi murmushi sannan ta ce, ba komai mai son, na san ba za ka yi abin da bai da kyau ba. Allah ya baka nasara akan duk abin da ka sa a gaba. Da Amin, Haidar ya amsa yana jin daɗin yadda momin nasa ke yi masa addu'a. Babban falo suka dawo tana ce masa, yanzu na ga kwata-kwata ka daina cin abincin gidan nan, ko dai na samu surka wacce tafi ni iya girki. Murmushi ya sannan ya ce, ba wata surka da kika samu, kawai yanzu bana dawowa da wuri shi yasa nake cin abinci a waje kafin na shigo. Hajiya Bilki ta yi murmushi sannan ta ce, ai shikenan, amma ka dinga cin abinci don gudun kamuwa da ulcer, dan na san halinka ba wani son cin abincin kake ba. Insha Allah momi, zan dinga ci. Wai ina Surayya, kwana biyu bana ganin ta? Hajiya Bilki ta kalle ta sannan ta ce, ai Suri tana gidansu, ta je kwana biyu. Haidar ya ce, shine za ta tafi ko sallama zan kira ta a waya in tsokane ta. Murmushi Hajiya Bilki ta yi sannan ta ce, ba ruwa na, kun fi kusa kai da ita. Hajiya Rahina sai bayan Isha ta dawo gida. A lokacin ta na Haidar ya fice gidan Inna Umar don zuwa duba sa kamar yadda ya saba. Kwara ta shiga ɗaki wajen ta sa wayar Umar caji, sai dai tana zuwa ta ga wajen waya ba waya ba caza. Duba ko ina ta shiga yi amma ba waya, babu dalilin ta. Tunani ta shiga yi akan waya ya shigo ɗakin nata ya ɗaukar mata wayar. Mai aikinta ta shiga kwalawa kira, aiko tana zuwa da sauri tamkar za ta kifa ta risina tana cewa, ga na Hajiya Rahina. Ta kalle ta sannan ta ce, waye ya shigo min ɗaki da na fita? Larai ta ce, Hajiya wallahi ban ga kowa ya shigo ba. Hajiya Rahina sosai abin ya bata mamaki, ta ta ajiye waya a cikin caji kuma ta zo ta ga wayar? Haka ta tunani ko waye ya zo ya ɗauki wayar nan. Zuciyarta babu irin abin da bata ayyano mata ba, amma haka ta haƙura ta bar zancen.
Bayan kwana 2 soyayya mai ƙarfi ta ƙullu tsakanin Husna da Haidar. Tun Haidar na share ta har ya kai yanzu baya iya sharewa. Shi da kansa yake kiranta don jin muryarta, duk da har yanzu yana son sake ganin budurwar da zuciyarsa ta kamu da son ta. Ya yi neman duniya amma har yanzu bai sake ganin irin fuskar ta ba, bare kuma ita ɗin. A can ƙauyen da su Umar suka yada zango kuwa, Umar tamkar ɗan gida domin ya saki jiki sosai da Gwaggo. A nan ya fahimci dukkan 'yan garin ba sa mu'amala da Gwaggo Karima, sai da ya bari Gwaggo ta fita ya samu Karima da tambayar me yasa ba sa mu'amala da mutanen garin. Karima ta canza fuska tamkar za ta yi kuka sannan ta fara magana. Sai da ya bari gwaggon Karima ta fita ya samu Karima da tambayar me yasa ba sa mu'amala da mutanen garin. Karima ta canza fuska tamkar za ta yi kuka sannan ta fara magana. Tun tasowa ta na fahimci hakan. Don kusan kullum in na shiga cikin sa'anni na mu yi wasa sai su dinga guduna suna cewa yar gidan mayyar nan. Kullum cikin kuka nake, har daga haka gwaggo ta hana ni shiga cikin su kamar yadda ita ma bata shiga. A lokacin da na yi wayo na samu gwaggona da tambayar me yasa ba ma shiga cikin mutane, sai ta ce min wai ba yanzu za ta gaya min dalili ba sai nan gaba. To tun daga wannan lokaci ban sake tambayar ta ba har zuwa yanzu. Umar ya yi shiru yana nazari kafin ya ce zan so na ji abin da yasa kuke rayuwar ku ku kaɗai, amma ba komai, na san wata rana zan ji labarin in dai muna tare. Nur tana hango su daga inda suke zaune, wani irin abu take ji in har ta ga Karima da Umar a tare. Sai da ta rasa me yasa take jin hakan tunda ita dai ba son Umar ɗin take ba. A wajen sallar la'asar Umar ya fito yana kiran Karima. Nur da ke zaune tana gyara gwaggo zogalen da ta bata ta gyara mata. Dagowa ta tana kallon sa ba ta san sanda ta ce wai Karimar nan aurar ta kai da kullum baka da aiki sai kiranta, ko ni da muka zo tare baka kira na sai ita. Umar cike da mamaki ya kalli Nur ganin yadda ta haɗe fuska sai faɗa take tamkar wata aka yi mata wani abu. Dariya ce ta kama shi ya kalle ta yana cewa to in ban kira Karima ba wa zan kira, ko kin manta Karima ita ce talaka yar uwata. Kuka Nur ta saki tana miƙewa daga gudu ta shige cikin ɗakin Gwaggo don a nan suke kwana ita da Gwaggo da Karima, shi kuma Umar yake kwana a cikin ɗaya ɗakin da kayansu suke ciki. Da idanuwa Umar ya bi ta tare da mamakin to me yasa na kuka kuma alhalin ba sabgarsa take shiga ba. Taɗe baki ya alama ita ta sani yayi waje abinsa. Gwaggo na zaune ta ga shigowar Nur da gudu tana kuka. A tsorata ta miƙe tana tambayar ta ko lafiya, nan ta shiga magana cikin shagwaɓa tana cewa Umar ne yake tsokana ta kuma sai yayi ta mata dariya. Gwaggo ta yi murmushi don tun zuwansu ta gane Nur tana son Umar ɗin, duk da ta ga kamar ba sa shiri, amma ta idanunta ta fahimci soyayyar take. Rarrashinta ta shiga tare da cewa ƙyale sa zai dawo ya same ni, dole ya daina tsokanar ki. Umar kuwa yana fitowa ya samu wani waje ya zauna tunanin yadda za su bar garin nan yake, don a gaskiya yanzu yana son komawa gida don ganin innarsa da Amira ƙanwarsa, amma yana tunanin yanzu in ya koma ya za su yi da Hajiya Rahina, don yana da tabbacin tana nan tana neman sa tunda a tunaninta Haidar ne, kuma ya san yanzu duk inda Haidar yake hankalinsa yana wajen tunaninsa don sanin inda yake. Jiya ta baya an rufe masa idanuwa, tuni ya riƙo hannun yana murmushi don ya san Karima ce. Ai kuwa ita ce ya zagayo gabansa tare da cewa kana tunanin da yawa har yanzu baka sani ba. Kana tunanin tunani da yawa har na zo baka sani ba. Nur da ke tsaye a ƙofar gida tana hango abin da yake faruwa tsakanin Karima da Umar cikin fusata ta nufo wajen, tana zuwa bata yi wata wata ba ta ɗauke Karima da mari. A zabure Umar ya miƙe yana kallon ta tare da mamakin abin da ta yi wa Karima. A fusace ta fara magana, me yasa ke baki da hankali da zaki dinga shige wa namiji? Karima hawaye ne na zuba a idanuwanta ta shige cikin gida ba tare da ta yi magana ba. Umar ya kalli Nur sannan ya ce wai ke me yasa ba kya son zaman lafiya? Ina ruwanki da shige min da take, ko din ni mijinki ne da zaki dinga nuna mata wannan abu? Nur ta zuba masa idanuwa tana kallon yadda ya ɓata rai yana bala'i. Umar kuwa idanuwan sai rufe kawai bala'i yake, yarinya mun zo gidansu muna cin arziki amma ki zabga mata wannan marin, to wallahi ba ruwana, duk abin da ta yi miki tun da ke kika duk abin da ta yi miki tun da ke kika jawo kanki, tun da ke kika jawo mana. Nur kuwa kuka ta saka tana cewa ai dama na san kafi son ta a kaina, to tunda haka ne yau ɗin nan zan tafi na barka a tare da su sai ka ci gaba da zama da su. Tana gama cewa haka ta juya ta nufi cikin dajin da gudu tana kuka. Umar kuwa tsayawa yana mamakin hali irin na Nur. To me zai dame ta don kawai yana wasa da dariya shi da Karima. Hango ta yayi ta yi nisa sosai ta fara bacewa ganinsa da gudu ya ganin ta fara bacewa ganinsa da gudu ya bi bayanta don ya ga alamar bata cikin hankalinta. Haidar yana kwance a ɗakinsa suna waya da Husna cikin jin daɗi. Hajiya Rahina ce ta shigo sanye da kayan bacci tana wani karairaye karairaye. Ɗagowa Haidar yayi da sauri jin an shigo, kuma sai a lokacin ya tuna bai kulle ƙofar ɗakinsa ba. Da sauri ya ce wa Husna yana zuwa tare da miƙewa zaune. Hajiya Rahina tana ƙarasowa ta faɗo jikinsa, da sauri ya ture ta yana miƙewa tsaye. Cikin tsawa Haidar ya fara magana, ke wace irin jakar mace ce wacce baki san ciwo kanki ba? Hajiya Rahina da ta tsorata da yadda ta ga Umar ɗin da yanayinsa yana Yasa ta yi saurin ja da baya. Haidar ya ce, kina tunanin ni ma irin ki ne wanda yake da son duniya fiye da lahirarsa? To ba haka nake ba. Da kina tunanin ni ma irin ki ne wanda yake da son duniya fiye da lahirarsa, to ba haka nake ba. Ni tun wuri ki fice min daga ɗaki tun ban nakasa ki ba. Hajiya Rahina cike da ƙarfin hali ta ce, Umar ni zaka wulaƙanta? Umar ni zaka wulaƙanta in ɗauko ka cin arziki sannan in baka duk wani gata kawai dan na nemi mu ji daɗi shine kake min haka? To ina so ka sani ai dama daga gobe ka gama min aiki na, sai ka tattara ka koma wannan tsohon gidan naku ka ci gaba da rayuwa. Juyawa ta yi za ta bar ɗakin a fusace Haidar ya yi murmushi tare da cewa, Hajiya Rahina kenan.